Da almiski tana sa shi a auduga, tana barin ta a ciki. Kuma almiskin ba irin jan nan ba, yawanci mata ba sa gane wani irin almiski ake amfani da shi. Shi wannan jan miskin yawanci an fi amfani da shi aikin jinnu ko addu'a haka in za a yi da shi. Amma shi wannan dan farin miski na karamar kwalaba nan irin na Saudiya ko irin na gwangwanin nan, dan fari mai kauri haka, wani lokacin kuma za ku gan shi kala biyu ne, akwai mai kauri, akwai kuma wanda yake mai kaman turare kuma, amma kanshin su daban-daban ne. Duka wanda kika yi matsi da shi yayi, za ki iya dangwala a auduga, ki matsa audugar a gaban ki. In kika saba yin matsi da miski ma, ko fitsari kike, zaki ji fitsarin ma kanshin fitsarin, kuma ki ji kanshin turaren miskin yana tashi a ciki. Gaban ki ba zai ringa wari yana karni ba. Amma dole sai ki ringa haɗawa da tsafta da kula da kai. Yawa, Allah ya sa a dace.
Amin. To wannan dai gashi da yawa, mafi yawa masu tambayar wannan ne neman samun magani na sanyi. To su ma dai kamar yadda kika yi bayani dai, ina ga in zai yiwu mutum ranar Asabar ɗin nan ya iya zuwa.
Alhamis dai, jibi.
Ran Alhamis kai.
Ai, Gobe.
Jibi. Eh, in Allah ya kai mu za ku iya zuwa nan ƙofar mata, masallacin Shehu Tijjani, inda za a gabatar da wannan taron wayewa da mata kai akan ciwon sanyi. In kuka je kuma, insha Allah duk nau'in maganin da kuke so na sanyi za ku samu tare da ragi ma na akan yadda ake siyar da shi, domin bananzan maganin za a yi. Kuma akwai a rubuce ma duk za a ba da shi, yanda mutum ko a gida ne in kika duba za ki iya haɗa magungunan ki da kanki. Na ga saƙonnin ne sun yi yawa a nan suna ta tambayar magunguna.
Sai dai ki gaya musu duk wanda zai je akwai kuɗin shiga 1000.
Duk wanda zai shiga akwai 1000 ce da ake siya. Akwai kuma gurare kamar in kun saurara a rediyo za ku ji inda ake siyar da tikitin na shiga. Sai wannan ta ce, "Salam, barka da warhaka, ya jama'a. Na Allah malama ki taimaka ki an sami, an ce a daina amfani da tafarnuwa, fasa jiki warin tafarnuwa, haka ne malama? Na gode, daga Hafsat Awwal Bichi."
Haka ne, warin tafarnuwa yana kama jiki. Idan mutum yana amfani da tafarnuwa, in bai ɗauki matakin da ya kamata ba, ko giftawa yayi, za a ringa jin warin a jikinsa. In yi magana za ta game gurin. Amma kuma tafarnuwa tana da amfani kala-kala a jikin ɗan adam. Tana gyara zuciya, tana kuma maganin sanyi, tana rage kitse a cikin mutum, tana magunguna da yawa. Kawai dai idan za ku yi amfani da tafarnuwa, barin masu daddaka tan nan su sha ɗanya irin da safe. Idan suka sha kuma sai su samu tumatir ko su samu babban tumatir mai kyau ja guda biyu haka ko wani, in sun gama sai su tauna shi su ci. To a take warin tafarnuwa zai fita.
Wannan ta ce, "Salam malama, ya aiki, ya ƙoƙarin faɗakar da mu, Allah ya saka da alheri. Ni dai ina ganin farin abu kamar dusa a wara, sai na sa hannu ina sakatowa ina wankewa, saboda mijina in muka yi mu'amala da shi ya gani ina sa hannun da nake a gabana ina wankewa, akwai matsala. Na sha maganin sanyi kala-kala amma ba canji."
Kai. To ai shi maganin sanyi suna ya tara kuma kala kala ne, kuma tana iya yiwuwa ko da wanda kika sha din akwai mai kyau, to in baki bi dokar maganin sanyi ba, ba lallai ne kiga canjin ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka farfaɗa a baya, kina shan maganin sanyi, kina zuwa kina kwamacin luwa, kina shiga nan ban ɗaki, kina shiga nan ban ɗakin, ba kya kula da tsaftar wandunan ki, ba kya sanin da irin mu'amalar da ke zuwa ki zai iya dawowa.
Ga zai dawo.
A samu maganin sanyi mai kyau, a kula da kai da tsaftar wanduna, da kuma a dinga sanin irin ban ɗakin da za a shiga. Ko na gidanki ne, ki dinga tsaftace shi. Duk baƙuwa da ta zo, duk gayanta da ajinta tana fita, a je a sa ruwan zafi da ɗan Dettol da gishiri a wanke ko Hypo, to shine za a zauna lafiya. Shi sanyi ko yaya aka ɗan samu kuskure wajen kula da kai a kansa, to fa dawo ba zai, kina sha kuma kina kuma ɗauka, sai kice kin sha bai miki ba, to wani ma kike kuma ɗauka. Yawwa, sai an kiyaye.
Wannan ta ce, "Salam malama, don Allah ina so na wanke marata, wane irin magani ake wanke mara? Allah ya mai da ku gida lafiya."
Amin. To wanke mara dai shine ka yi wa kanka sabis, ko in ce garan bawul, ka wanke mara ka shine ka sha maganin sanyi. Kowane datti da abin da ya cuccushe maka mahaifa da ƙofar farji da abin da ke saka ciwon mara lokacin zai fita. Amma ma'amalar auratayya da ke kanki zaki ji ki garau, irin su zafin fitsari in ana ji da za a ji canji. To a maganin sanyi zaki samu mai kyau wanda kika san bashi da matsala, in an sha ki sha. Abin da ya kamata kenan.
Wannan ya ce, "Salam, don Allah malama ki daure ki buga mana littafi akan waɗannan magungunan domin sauƙaƙa ma masu saurare. Daga mai sauraren ki a koda yaushe, Salisu."
Ai wannan hand out ɗin ma da za a yi, za a ba da yan magungunan sanyi a bayanin yaƙi da ciwon sanyi.
A ciki ba?
Za a ba da magungunan sanyi wajen kala 10 wanda aka rubuta, kuma wannan shawarar taka za a duba ta nan gaba.
Wannan ta ce, salam malama, namiji ne ya ce, salam malama, Allah ya saka da alkhairi. A gaskiya yau kin yi batu mai kyau akan mata su ƙara haƙuri akan maza, maza su riƙa su kai haka halittar take. Allah ya saka da alheri. Sako daga ahalan ban gane da
Gaskiya ai dole a ce mata su yi haƙuri akan maza. Mata su ne ƙanana kuma maza su ne shugabanni, mata kuma su ne iyayen gida. Saboda haka muke kira ga matan koyaushe a ringa yin haƙuri. Haƙurin nan dai shine jigo. Su kuma maza su ringa adalci, su ringa gaskiya, su ringa biyan matan haƙƙin su. Kasu ji ana cewa mata su haƙuri, mata su haƙuri, su ringa yin abin da ransu yake so, ba sa kula da su, a ringa wulakanci da menene. Haƙurin nan ya zama dole, amma akwai gurin da kuma ake cewa a haƙura da haƙurin, ake ɗauke haƙurin idan an ga abin zai zama da cuta. Yauwa, don haka kuma mazan wani abin sai kun zama masu kau da kai da yin haƙuri.
Wannan ta ce, salam, menene amfanin goron tula kuma ya ake amfani da shi? Na gode.
To, goron tula dai itaciya ce a wani gari da ake samun sa cikin garin Gombe. Da ba a san da shi ba, su 'yan garin ma ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Ya matan garin wasu irin mata ne baƙaƙe ma aka ce, irin munanan matan nan suna ɗaukan goron tula haka suna ci, in ya faɗo kamar irin inda goba za ta faɗo ko dai wani abu na itaciya. Kuma kun gan shi dai kamar lemon tsami yake, sai dai ɓawonsa yana da tauri. An tauna, an tauna cikinsa, za a ji shi da zaƙi da yauƙi, yana da zaƙi, yana da yauƙi. To gaskiya goron tula, inda daga baya kun san abu kaɗan ne zai sai ya hayayyafa. Akwai baƙin da suka je garin Tula ɗin nan inda goron tulan yake, suka ɗan yi tsaraba da shi aka ci, sai matan da suka farci suka fahimci cewar wannan yana da kyau, sai suka ji gaba ɗaya ni'imar jikinsu ta canja, kuma yana sa su irin, kin san ana so mace idan tana da ni'ima, irin ni'ima ta kasance da kauri da yauƙi da sauransu. To duk yana ƙara wani, yana ga dai ƙara ingancin auratayya a faɗar mutanen da wanda suke amfani da shi. Kusan duk matar da ta ci goron tula za ku ji tana cewa ta ji daɗin sa kuma ta gaji canji a jikinta. Saboda haka ana amfani da shi kamar kowane 'ya'yan itace ne da muke faɗa a ringa shan su, kankana, su fruit, to shi ma ɗan itace ne kuma yana da amfani ga mata sosai.
Wannan ta ce, salam malama, ina muku fatan alkhairi. Ƙuraje ne suka fito min a gabana. Na yi maganin asibiti na Hausa amma shiru, kuma ina da aure kimanin wata 10 kenan. Ki taimaka min.
Ta yi maganin asibiti na Hausa?
Ta ce har yanzu kuma.
To ta yi ƙoƙari ta je wurin seminar ɗinmu, ta je ta sai tiket ta shiga, insha Allah ta samu maganinmu za ta ji sauƙi. In Allah ya yarda.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah ki taimake ni. Ni budurwa ce, bikina saura kwana 10, kuma ina fama da matsalar fitar iska. Malama, don Allah shi ma sanyi ne?
To ba lallai ba ne sanyi din, ai sanyi ne kai, amma ba lallai ne a ce buɗewar ba ne. Sai ki sami anguriya ko wannan ganyen magarya haka ki ringa turara gaban ki da shi, za ki daina insha Allah. Kuma dai lallai a samu maganin sanyi mai kyau a sha, a wanke mara, in Allah ya yarda za a daina.
Wannan ta ce, salamu alaikum malama, don Allah tambaya ta shine, idan na yi fitsari sai farin ruwa ya dinga fita, kuma ni saurayi ne. Na ji an ce a wajen sex ake samu, kuma ban taɓa wani abu ba.
A'a, ba lallai sai wajen sex ba. Ai shi ciwon sanyi irin wannan na farin ruwan toilet infection ne, tana iya yiwuwa ko ka je ban ɗakin kasuwa ko makaranta ko gurin aiki ko dai ka shiga wani ban ɗaki mai datti, ko da a cikin gidanku ne za ka iya samu a nan, amma ba sai wannan ba, ba sai wajen irin jima'i ba, kawai dai maganin sanyi za ka nema.
Wannan ta ce, salam malama, ciwon mara ne yake damuna har da wani farin ruwa, ga tusa ta gaba ta gabana, ga ƙaiƙayi, a taimaka a gayan magani don Allah, bikina za a yi. Daga Humaira Abubakar.
Ok, to maganin sanyi ne, in ta kama za mu faɗa.
Wannan ta ce, asalam, barkanku da aiki, Allah ya taimaka. Don Allah idan ciki ya kai wata 8 wace alama ake ji in haihuwa ta taho? Daga Asiyan Widadi.
To haihuwar fari ce kenan, ta sa ina murmushi. Eh to ciki wani lokacin tun daga wata 7 ma kina da tsohon ciki za ki fara jin alamar ciwon baya, riƙewar ƙugu, Mintsina a maraki da sauranki. Amma ita naƙuda ta taho, ai ba sai an ce ga alama ba, da kanki zaki ji a jikinki ciwo ne zai fara gadan gadan a kai ki asibiti. Kina ji kawai bayan ki ya riƙe ko ciwo, ko kika ga kin fara zubar da wani irin yauki mai kauri haka mai dan jini jini a jiki, to duk wannan alama ce ta haihuwa.
Wannan ta ce, "Salam anti baby, dan Allah ina da matsala gabana ne, inda nake yin al'ada wani nama ya fito min ya zagaye wajen. Kina ba da irin wannan maganin ko na je asibiti? Daga Amina."
To sanyi ne, ta fara zuwa asibitin. Idan ta je ta yi na asibitin, Allah ya sa ta samu sauƙi, la ba asal haka ake so. Idan kuma ta ga bata da saura, bata samu sauƙi ban ta yi na asibitin, sai ta nemi mu.
Wannan ya ce, "Salam malama, ina da matsalar sanyi, na yi magani ban dace ba. Idan muna mu'amala aure da mijina bana gamsuwa wallahi. Malama, ki taimaka min."
To ta nemi maganin sanyi.
Wannan ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Na Allah malama, na kasance ina ciwon mara lokacin baya. Lokacin ina yi mara tana ƙullewa, idan a tsaye nake sai na tsugunna, ga farin ruwa da yake fita a gabana kamar ruwan kabewa, har sai ruwan ya gama zuwa tukun Allah yake bani sauƙi. Shine nake so don Allah ki ban shawara."
To kin ga wannan ya ci ruwa kamar na mugunya kenan, ta ce kabewa, abun ba kyau. Ta daure ta shiga gurin seminan nan ta samu maganin sanyi. Da saura da yawa ne?
Da saura gaskiya.
To bari mu ɗan yi tsaraba.
To.
Idan muka yi tsaraba sai a ɗora kuma da tambayoyin.
Da yawa.
Maganin ciwon mara. Ciwon mara nan yayi yawa.
Yayi yawa.
Mata waya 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 yanzu kin ga a cikin sakonnin nan.
nan ma gashi.
To ai kin gani wasu tsallake su ake, wasu kuma sai a ba su an ga tambayar sun yi kamance shi ne sai a ɗauki ɗaya ko biyu sai a yi.
Wasu tsallake
Shi yasa za a faɗa mata ciwon mara nan wasu na al'ada ne, wasu kuma haka suke yi. Masu yi haka ɗin nan yawanci ba na al'ada ba ne gaskiya, infection ne. Wasu kuma na infection ɗin yana kasance musu, wasu kuma na al'ada za ki ga ya haɗe musu da infection ɗin. Shawara ta, in kina ciwon mara ki sha magani biyu, ki sha maganin ciwon mara, ki sha na sanyi. In za ki tashi sai kin fara shan ma maganin sanyin, kin wanke mara, sai ki zo ki dora da na ciwon mara. In Allah ya yarda za ki daina. Maganin ciwon mara. Ki nemi albabanuj, shi ma idan ana tafasawa ana sha hakan nan ko da zuma, shi ma yana magani sosai insha Allah. Ko kuma a haɗa albabanuj da yansun da kuma zi'itir, sai a haɗa a riƙa tafasawa ana sha zalla ko tare da zuma, shi ma nan haɗin yana maganin ciwon mara. Sai kuma yawan shan na'ana wanda aka tafasa aka sa zuma ko kuma zuma da kuma madara, hakika ne shi ma yana da inganci ga macen da take fama da matsalar ciwon mara. Sai kuma kirfa wato cinnamon, ita ma idan aka tafasa ta ana sha tana maganin ciwon mara a lokacin al'ada. Ko a bi wannan hanyar, zaki samo garin habbatus sauda, garin hulba, garin kusdul hid, sai ki riƙa tafasa ƙaramin cokali, ki tace ki zuba kaltufa cokali 3, ki hada da zuma ko madara kina sha, shi ma yana da kyau sosai, kuma insha Allahu za ki daina ciwon mara. Sannan sai wannan maganin basir ne, saboda masu yawan kira su ce basir basir, kuma yawanci basir ɗin nan ma sanyi ne. Yana za ki ga irin su ɗaurewa ciki, ciwon ba mai to wala duk wani sanyi ne. Wani lokacin wani ciwon ne yake rikida ya zama wani, wani lokacin kuma wani ciwon ne ba a gane wanne ne. Sai a samu garin habbatu sauda cokali 3, garin sassaƙen dinya cokali 1, garin citta cokali 1, zuma kamar ƙaramin kofi 1. A zuba a gauraya a motsa, a riƙa shan cokali 2 safe da rana da yamma, wato su 3 a rana, kowanne cokali biyu. Idan kuma basir ɗin ya yi tsiro, sai a samu garin hulba da bagaruwa da garin sassaƙen dinya a ringa tafasa ana ɗan sirka dalan-dalan ana zama a ciki. Sannan za a iya samun 'ya'yan makuba sai a tafasa su suma a sirka a ringa zama a ciki, irin masu fitar bayan nan masu yin tsiro. Sai maganin yamishewar nono, shi ma wannan ki sami jar dawa mai kyau kamar gwangwani 3, ki samu garin hulba gwangwani 1, ki samu busasshiya aya mai kyau gwangwani 1, ki haɗa su gaba ɗaya ki daka su ki tankaɗe, sannan ki dama kunun ki da shi. Ki samu nonon akuya mai kyau ko nonon saniya ko kuma madara, sai ki zuba a cikin kunun sannan ki sha. Haka za ki ringa yi kamar sati 2, insha Allah nonon ki ya mushe da za ki ga ya canja ya fara ciccikowa. Haka za ki iya samun man hulba mai kyau mai kyan gaske na asalin irin ɗan Egypt ɗin nan, za ki ringa masajin ɗin nonon da shi. Shi ana so idan an ɗebe shi an shafa sai a ta mutsuka nonon ana shafa, za ki ringa yana cikowa yana tasowa. To Allah ka sa mu dace, sai ki ɗora tambayoyin.
Ina ka ba mu dacewa.
Amin ya Allah. Wannan ta ce, assalam malama, ni budurwa ce, ina da shekara 27, amma 'yan kwanakin nan na ji na buɗe sosai, kuma aure na saura wata 2, kuma wallahi ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Don Allah ki taimaka mu.
Ta ji ta buɗe sosai. Ita budurwa ce. To gaskiya abin da mamaki. To ya aka ta gane ta buɗe?
To.
Gaskiya ta nemi mu a waya. Ta nema a waya sai mu ji ya za a yi.
To. Wannan ta ce, malama, ina da ciki wata 8, saman nono na yana fitar da wani ruwa fari kamar majina.
Sama nonanta.
Eh.
Wannan ina jin irin dakashin nan ne na nono. Kisan masu ciki wasu da ƙaramin ciki ma nonon su yana ruwa, kuma kin gan shi yala yala ne mai kauri.
ta ce har wata 8 kin ga.
To irin wanda ake cewa ma yaro in ya sha yana da amfani. In dai ba ciwo yake ko kin ji wani kullutu a ciki ko kin ji wata alama dai da ba shi da lafiya ba, ina ganin dan wani ruwa ne ya fito mai kala kala, ina ganin ba wata matsala ba ce, wani alama ce ta haihuwa ta kilta matso, tun daga shi ruwan irin na alamar wanda ana haihuwa ne yake fara tahowa.
Ba matsala To. Wannan ta ce, barka da aiki malama, na Allah ki taimaka min, ban taɓa haihuwa ba, shekara ta 15 da aure.
To ta nemi ni a waya.
Wannan kuma ta ce, malama, maganin rashin jin daɗin jima'i nake so, yau shekara ta 11 da aure.
To ita ma sai ta nemi maganin sanyi ne dai za ta yi da kuma wasu abubuwan.
To wannan ya ce, assalamu alaikum, to ni da matata tun da muke da ita bata taɓa gaida ni ba, yau shekaran mu 18 kenan, har na yi wata ita ma ta koya mata, saƙo daga Baban Ali.
Bata kyauta ba.
Shekara 18.
Ina kwana a me take, ki tashi ki gaishe shi. Gaskiya bata kyauta ba, amma ka yi haƙuri. In dai tana kyautata maka, ta ne maka, ko kin san akwai matan masu cewa su suna gani sun kwana tare sun tashi tare. To ba sai an ce ina kwana ba. To idan haka ne ra'ayinta, in dai ba wani abu take maka bayan wani abu ba, tana kyautata maka, ta ne maka yanda ya kamata, to kai haƙuri.
Gaskiya sai ya ɗauke.
Ke kuma idan kin ji, ki gyara, ki fara yi mishi gaisuwar. Idan ma bata ji wannan shirin ba, kai ka gaya mata, ka sa mata dokar gaisuwar. In Allah ya da za ta daina kuma za ta gyara.
Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce. Ina da saurayi, ya nemi ya taɓa ƙirjina, na bar shi ya taɓa har sau 2. Gashi aure za mu yi da shi, anya zargi ba zai shiga tsakaninmu ba? A tashi lafiya.
Da kuma raini ba, wannan ai shashancin banza ne. Kin ci wani kin bashi ya nemi ya taɓa ƙirjinki, kin bashi ya taɓa har sau 2, kuma ki zo kina faɗa da bakin ki, haba subhanallahi, ai wannan shashanci ne. To wannan ba zan iya ce miki komai ba, duk abin da ya faru kin ga ke kika sewa kanki. Yawwa.
Wannan ta ce, salam malama, fatan alheri a gare ki. Malama, shekara ta 4 da aure, ba jin daɗin ma'amala aure da mijina. An ce sanyi ne, a taimaka min da magani, ba na sha'awa. Don Allah a taimaka min da shawara.
To maganin sanyi ne dai za ta samu.
Aha, wannan ta ce, salam, don Allah ki taimaka min, idan mun kusanci juna da mijina sai wani wari ya fita, don Allah ki taimaka min.
To wari maganin sanyi ne. Maganin sanyi ne ita ma. Ciwon nan ya yi yawa sosai, ya yi yawa cikin al'umma, ba ga mazan ba ga matan ba. Ya kamata a ce mata kun dage an nemi maganin sanyin nan. Maza ko kuma ya kamata a ce kuna ba da matan haɗin kai wajen tallafa musu da neman maganin, ko ku siya musu ko ku tura su inda za su je su samu. Kuma idan an ce ku sha tare, ya kamata ku ringa ba su haɗin kai kuna sha tare. Domin yawanci mata in sun sha maganin sun ji sauƙi, idan suna tare da ku kuma kuna da shi, za su zo su ɗauka ne. Na sha gaya muku wannan ciwon sanyi ba lallai a ce matarka ce ta sa maka ba, dan ya riga ya yi saurin bayyana a jikinta, kai baka da shi. Jikinta a buɗe yake, halittar ta za ta fi ɗaukan saurin ciwo akan taka, irin infection zai fi saurin shiga akan naka. Saboda haka lokacin da ta yi magani ta ji sauƙi, ko kuma lokacin watakila naka zai tashi. Don haka ku yi haƙuri, ku haɗa kai ku sha magani tare. Ina ganin shine a'ala. Ina ganin kamar lokaci ma ya gabato, sai dai mu bari zuwa wani satin sai mu ɗora tambayoyin daga inda muka tsaya. A madadin gidan rediyo Aminci da suka ɗauki wannan shiri, da kuma shugaban wannan shiri Usman Tijjani Abdulkadir, da mai taimaka masa Nusaiba Adam Muhammad, da kuma wadda ta sada ni da ku Kalisa Kabir Aliyu, da wadda ta taimaka min Hajiya Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umma.